Suka ware ba, wallahi sai daga baya. Ashe wallahi warewa ita tafi alheri, ya zama ba za a haɗu da 'yan biɗa ba, wallahi al'azim. Ko kun fahimta jama'a? Babu dalilin da za a rinka, don in ana kambama 'yan biɗa sharrin ko za ku ce wai ku ne musu adalci ne ko a kuna tazkiyarsu ne a wurin ahlus sunna. Yasa wai ana murna wai bana wai wani malamin ahlus sunna shi ma ya je ya yi tafsiri da ka. Na rantse da Allah ba tafsiri ba, har waɗannan karatuttukan ni inda da ka ne ko sai kun ga na faka ƙiba. Yo ina ruwana da nazari, yawo na da gantali zan gama yi kaf, sai ya rage minti 5 kawai in gyara jikina kawai in zo in zauna ta karanta ina ta faɗa muku abin da nake so. Wallahi kuwa, wallahi mafi sauƙin karatu a duniya shine kai karatu da ka. Ba fa yana zubo karatu ne da ke kan shi ba, a abin da aka karanta mishi ne yake faɗa muku ra'ayoyin shi da kuma raddi ga waɗanda yake so ya raddi. To Ibnu Taymiyya abin da yake cewa, duk wanda kaga ya ɓata ta hanyar wani mummunan kiyasi ne, ko kuma ya ɗauki wata aya ne, ita ayar sai ya ƙoƙarin abin da take.